Ya kamo suna na ya zagi ya wulakanci, ka gana banza da mutane. Wallahi saboda na san wasu sun riga sun shaƙi guba ce ta littattafai, suna yin wannan abun ne tsakanin su ga Allah, gani suke shi kenan da an bar waɗannan littattafai an halaka. Kuma wasu ƙauna ce ma gani suke bari su ceto ne. To da Allah zai sa kuma kai tsan ka yi kyakkyawan tunani, mutum ne kamar da Qur'ani ya ce fafirru ilallahi, ku tafi wurin Allah, to sai ya gudu ya tafi wurin Allah. Kai kuma fafirru sai ka tafi zuwa ga Bukhari, sai kai ne zaka ceto shi ko shi zai ceto ka? Fafirru ilallahi inni lakum minhu nazirun mubin. Ni da na gudu wurin littafin Allah na tahi na fa kenan, kai kuma sai ka tafi wurin littattafan mutane. Don Allah cikin mu waye kamata ya ceto wani? Wanda ya riƙe Qur'ani. Saboda ai yanzu ko lahira aka je za a yi hisabi, Allah bai cewa ina waɗanda suka bi littahi na su ce ga su, a ce to ku waɗanda kuka bi Qur'ani na ya zama da shi kuka yi aiki, littahin nan da na aiko ma annabi na annabi Muhammad, saboda haka tun da shi kuka bi ku tai wuta. Ina wanda ya bi littattafan mutane su ce ga su, a ce to ku tun da littattafan jama'a kuka bi ku tai aljanna. Kana tsammanin wannan hisabin a adalci irin na Allah zai yi wannan?